Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yan uwa, kamar yadda muka tsaya da maganganun ɗaya daga cikin malaman Shi'a, shine ma'ana Sheikh Jafar Subhani, wanda yake da littafin da ake cewa Ilahiyat, yana daga cikin manyan littafan aqida. Da shi ma ya ci gaba da kawo hujjoji na daga cikin manyan malaman Shi'a, kamar yadda shi yake magana, yake cewa za ka kafa hujja ne akan aqida ko kuma wata ɗa'ifa, wasu majamu'a da suke itikadi akan wani abu, ga maganganun jagororinsu. In ka su ne za su zama su hujja a gare su. Yayin da aka ce jagoransu ko kuma jagoran sun ittifaki akan kaza, to wani bai da dalilin da zai iya kora wannan dalilin da wannan jagorar suka yi. Amma yayin da wasu ba'adi ko kuma wasu tsiraru waɗanda ba a itibari da su, ma'ana ba a la'akari da su, sun kafa hujja, to ba za ka kafa mutane hujja da waɗannan maganganun nasu ba. Shine sai yake kawo magana misali shak abun nan Shak Saduk a ciki yake kafa hujja, wanda shi Shak Saduk ɗin misali ya rasu bayan hijira da shekara 381. Kaga ya bar bayan hijira 381. To kaga shi yana daga cikin manyan malaman Shi'a waɗanda su ne kamar zamu ce kamar rumuz ne na Shi'a ko kuma dirako ne na Shi'a. To kaga ce itiqaduna, yace annal qur'ana allazi anzalahu Allah ta'ala ala nabiyhi Muhammad, yace mun itikadi a ce wannan Qur'an da Allah ya sokar ma manzansa ko kuma ya sokar ma manzansa manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yace shine wanda yake tsakanin al'ummar musulmi misali yake tsaka, yace laysa bi aksar min zalika, yace wannan shine ba wani ƙari ba fi wannan nafsin abin da ke hannun mutane shine a hannun Shi'a, ba wani ƙari misali. Shine haikata man nasaba ilaina, duk wanda ya jingina mana mu 'yan Shi'a misali, yake faɗi shi Sheikh Saduq misali, yace inna naqulu innahu aksar min zalika, yake fa huwa kazzab. Duk wanda ya ce misali Qur'anin da yake hannun mu ya fi wanda yake hannun sauran al'ummar musulmi, duk wanda ya jingina mana, ya ce sunansa maƙaryaci. Kaga wannan yana daga cikin jagororin Shi'a wanda maganansa hujja ne a Shi'a, amma ga maganar da yake faɗi, duk wanda ya jingina mana cewar Qur'anin da yake hannunmu ba shine a hannun 'yan sunna ba, ko kuma wasu ba'adan al'ummar musulmi, ko kuma mun ce ya fi abin da yake hannunsu ko kuma ƙasa da abin da yake hannunsu, sai ce sunansa maƙaryaci. Kaga ɗaya daga cikin malaman Shi'a ne, kuma ya rasu misali yanzu bayan hijira da shekara 381 da rasuwarsa. Kaga ba na yau bane kuma ba na jiya ba, ya 300 da ɗori fa. Ga abin da yake faɗi, ya ce duk wanda ya jingina mana cewa muna da wani ƙur'anin saɓanin ƙur'anin da yake hannunmu, sunansa maƙaryaci. To kenan babu hujja a gun kowane irin mutum ya ce 'yan Shi'a ga ra'ayinsu cewa suna da ƙur'ani bayan wannan ƙur'ani, kuma bayan har ila yau an kasa samar da wannan ƙur'anin da ake magana. To don haka ana kafa hujja ne da jagorori waɗanda su ne ainihin dirako na wannan mazhabi ɗin, su ne suke zama hujja wanda ba yanda za a yi waɗanda suke ƙasar su idan an kawo hujja daga gare su kuma ka iya ƙaryata. Ko da an kawo hujja a gare su, misali wani daga ciki ya ittifaki akan cewar akwai ƙur'ani ma'ana bayan wannan ƙur'ani, ko kuma akwai ƙari ko akwai tawaya, to shi ma akwai babi na munakasha akai, domin duk abin da ba ƙur'ani bane za ku iya nakashawa, za ku iya munakasha akai, domin me? Za a iya samun daidai, za a iya samun kuskure, tunda waɗanda suka rawaito ɗin 'yan adam ne misali. Amma ƙur'ani bayan da za a iya samu kuskure a ciki, kamar yadda muka kawo hujjoji daga Ubangiji cewa babu kurakurai a Ƙur'ani. Wannan shine a taƙaice, za mu takaita haka domin lokaci na ɗan hararen mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.